Mafi yawan mutane za ga sun ba sa sitta Shawwal saboda Dr. Ahmad Gumi ya ce Imam Maliku bai karɓa ba, don haka shi bai bid'a ne, makaruhi ne. Zika tun da ka tashi ake yin sitta Shawwal, baka tambayi dalilinsa ba sai ka jira ran da Ahmad Gumi ya magana daga Kaduna a Sultan Bello. Maganarsa shirme ce, magana da ɗaɗɗiya tun zamanin su waɗannan al'a'imma ɗin. In Imam Maliku cewa shi bai ga mutanen Madina suna, kuma sau da yawa yana faɗin wannan dama, sau da yawa al'imam Maliku ko a Muwaɗɗa ko a Mudawwana in an tambaye shi zai ce, in an tambaye shi me kake gani dangane da kaza, zai ce ban ga mutanen Madina na yi ba. To kun ga wannan kuma abun Allah ba hujja ba ce. In wani bawan Allah ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma a lokacin jihadi ya tafi wani gari ya zauna, daga baya aka yi hira da shi ya kawo hadisi kuma ta hanya mai kyau cewa shi ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, dan me ba za a yi aiki da shi ba? Shi yasa shi Imam Maliku lokacin da aka zo masa da maganar ya kawo Muwadda, sarkin wannan zamani ya ce kawo Muwadda, ita za mu yadda da ita, ita ce kawai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wasu wanda ba su ba za a aje su gefe. Imam Maliki ce a'a, inna ashaban nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qad safaru ila manatiqa kathira, cewa lalle sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi tafiya zuwa ga ɓangarori na wannan duniya da yawa kuma sun zauna a can. Kawai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su fa shugabanni, shi ya tura su. Abu Musa al-Ash'ari an tura shi Sham, ko kun manta? Amr ibn al-As yana Misra, ba fa dawowa yayi daga Misra nan ba. Wannan yana ina, wannan yana ina, wannan yana ina, wannan yana ina, kuma kafin su tafi suna kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma addinin Allah bai tsaya ga sai idan wani ya ruwaito shi kuma wani ya zama ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam har a zo a damu a tada hankali. Gaskiya wannan ba daidai ba ne. Wanda Allah ta'ala ya aiko mana shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan abu ya kubce wa Imam Maliku baya nufin ya zama ba addini ba. Allah bai aiko mana tilas a komai ba za mu bi komai sai Imam Maliku ba. Kuma wannan mas'alar in ka duba littattafan Malikiya manya-manya, musamman waɗanda suka yi shuruhin al-mu'tamad fi al-fatwa fi al-madhhab, shine Lawali da Thani kamar da kuke cewa ko, shine Muktasar na Khalil ibn Ishaq. Wannan littafi a wurin malaman mazhabar Malikiya shine ake dogaro da shi a wajen fatawa. To masu sharhinsa sun yi magana akan wannan lamari. In ka duba Al-Hattab a cikin nasa sharhin ya ambaci wannan magana ta abin da ya shafi azumin sitta Shawwal. Yace mustahabbi ne, fadila ce. In a mazhabar mu an ce ba a ga kaza ba, ba a ga kaza ba, wannan wani abu ne da wanda ya gan shi ya tafi zuwa ga haka, wanda ba shi ba shikenan. Shi yasa ka ji shiru. Dan me sai yanzu wani kawai zai zo ya zauna abin nan a Kaduna ya dawo da mutane abin da su na baya ma ba su yi haka ba daga cikin malaman mazhabar Malikiya. Wannan cakuɗa takarda ne wanda bai kamata ba, bai kamata ba, kuma bai kamata ba. Allah ta'ala ya tsare mu. Don haka don Allah yanzu akwai mutane, ni dalilin da sa kuka ga ina muku wannan zance, akwai wasu daga cikin har manyan mutane, manya sosai a ƙasar nan, wani ya bugo mai yi cewa wai ni zancen sitta Shawwal nan, ni fa wallahi baka ga yadda na ɗauke shi ba, da ƙarfin zuciya nake yi, amma yanzu ka ga Dr. Ahmad bin ya zo ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Gaskiya tsakani da Allah zuciya ta ta raunana da wannan abun kuma. Kace to an cuce ka. Nace an cuce ka ranka daɗe. Yace ya haka? Nake ka dawo kan abin da ka sani. A kafin a haife shi waɗannan abubuwan duk ba haka suke ba. Kuma babu wani ilimi da zai zo wa mutane da shi sabo. An fahimci wannan abu? Na kawo masa ga dalili, ga dalili, ga shi.
Hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, man sama Ramadana, duk wanda ya azumci watan Ramadana, fa'at ba'ahu sittan min Shawwal, sai ya bi bayansa da azumi shida, kwanaki shida daga watan Shawwal, ya ce faka annama sama dahra kullahu, to kamar yayi azumin shekaran ne baki ɗayanta. Nace wannan a saninka don Allah, in hadisi ya zo a Bukhari da Muslim da sauransu, in dai ka san ilimin addinin musulunci, kana zama da malamai suna magana, wanne matsayi wannan hadisi yake da shi? Yace gaskiya ingantaccen abu ne kuma ana aiki da shi. Nace su Imam Malik sun san da shi, su Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa duk sun san da shi. Yace su gaskiya ba za a ce ba su san da shi. Nace waɗannan malaman fa su uku ba su ne kawai malaman duniya ba, hatta a zamaninsu. Abu Hanifa yana da malamai, a wurinsu ya karatu. Kan mu takure kwakwalwarmu kawai, musuluncin nan fa ba iya na wani gari ba ne, ko na wani gari ko na wani gari haka, ‘yan kaɗan wani tsukin mutane su haɗu kawai su kenan su suka fahimci. A'a, alaf daga cikin mutane da suka rayu a sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A zamanin Imam Maliku akwai malamai manya, wasu sun fi shi ilimi a zamaninsa, yana da rai, amma Allah ne ya sanya ɗalibansa suka ci gaba da bin fatawoyinsa har suka rubuta, har jama'a suka samu daga baya. Irinsu Al-Layth ibn Sa'ad al-Misri, yana Misra, zamani ɗaya suka yi da Imam Maliku. Malamai da sun ce ya fi Imam Maliku ilimi, amma Allah bai bar masa ɗalibai da ya hore masa da suka yaɗa iliminsa da aka ji su ba. Don haka mu fahimci lamarin nan na musulunci ba haka kawai yake ƙofofinsa guda huɗu, Abu Hanifa, Maliku, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, shi kenan ta ƙare. A'a, dukkaninsu su hudun ɗalibai suka samu waɗanda suka mai da hankali suka rubuta, babu ɗaya daga cikinsu da ya san akwai mazhabar ma a rayuwarsa, sai da suka tafi aka yi waɗannan mazhabobi. Al'asulu shine a koyi addini daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ba a samu zama da shi ba, to waɗanda suka samu zama da shi ta hanyar bincike mai kyau mai zurfi a tabbatar da sun ce kaza. Allah ya hore mana waɗannan manyan malamai ta hanyar hadisi, sun tattare mana waɗannan littafai, duk an aje maganganun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan su ne addini bayan Alƙur'ani. To duk wanda zai kawo maka kokonto a waɗannan abubuwa ba mutumin bi ba ne, ba ruwanka. Ko a social media ka daina ma shiga cikin harkar, ka daina sauraron ta. Allah sa kun gane wannan lamari. Da haka mutum ya daure ya yi azuminsa na sitta Shawwal kamar ya yi shekara guda ne. Me sirrin haka? Idan mutum ya kwana 30 yana azumi, kuma kowanne aiki ana linka shi sau 10, kaga 10, 30 sau 10 nawa? Ba 300 ba? Yawwa. To in kai Shawwal, a cikin Shawwal ka zaɓi wasu kwanaki guda shida, su ma kai kwana shida, kaga shida sau 10 ba 60 ba? In aka haɗa 300 ga 60 nawa? 360. 360 ɗin kuwa su ne kwanakin shekara. An fahimci abin? Kamar kayi azumin shekara guda. Ko a lissafin boko 365 ne ko? Yawwa, wata rana in ji su shekara 366. A shekarun watan sama kuwa kowace shekara akwai kwana 11 bambanci, sai kayi baya. To wannan ku ƙyale shi. Alal aqal ka yi ƙoƙari abin da ya tabbata a sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama na aikin sunna, ka yi riko da shi.